Shugaban ƙasa ya aika buƙatar gyara kundin tsarin mulki ga Majalisar Dattawa. A wani labarin kuma, fadar shugaban ƙasa da Gwamna Makinde sun samu saɓani kan ceto ɗaliban Oyo. Sojin Najeriya sun gano hannun 'yan ƙasashen waje a harin da aka kai a jihar Borno. A ƙetare kuwa, Iran ta gargaɗi Trump kan shirinsa na fara karɓar haraji a mashigar Hormuz. A fagen wasanni, an sauya wasannin farkon Real Madrid da Barcelona a La Liga. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Fatima Mahmud Zubairu. Tun da farko kun ji kanunsu, yanzu ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Wakilai ta yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kwaskwarima domin ba da damar kafa rundunar 'yan sandan jihohi. A cikin wasiƙar da ya aika wa kakakin Majalisar Wakilai, Tajudeen Abbas, shugaban ƙasar ya miƙa ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin na tarayyar Najeriya na kafa 'yan sandan jihohin shekarar 2026 domin majalisar ta fara duba shi. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa an ƙara wasu matakan kariya a cikin ƙudurin domin tabbatar da cewa tsarin 'yan sandan zai fara aiki cikin sauri da kuma yadda ya kamata domin amfanin 'yan Najeriya. Ƙudurin da aka gabatar muhimmin ɓangare ne na dabarun gwamnati na sake fasalin tsarin tsaron Najeriya domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Tinubu ya kuma nuna ƙwarin gwiwar cewa Majalisar Wakilai za ta gaggauta nazari tare da amincewa da ƙudurin domin jama'a su amfana. A wani labarin kuma, fadar shugaban ƙasa ta caccaki gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, kan kiran da ya yi da a gudanar da bincike ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya game da sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa kiran da gwamnan ya yi na yin binciken abu ne wanda bai kamata ba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa ta musamman. Ya bayyana cewa buƙatar gwamnan na nuna rashin amincewa da hukumomin tsaron Najeriya. A yayin hirar, Onanuga ya ce gwamnatin tarayya ba ta da wata matsala idan Makinde na son Majalisar Ɗinkin Duniya ta binciki lamarin. Sai dai ya tambayi dalilin wannan buƙata, yana mai cewa babu wata hujja da za ta sa jami'an tsaro su jefa 'yan Najeriya cikin matsala, musamman ƙananan yara, cikin irin wannan wahala da gangan. A wani labarin kuma, rundunar sojin Najeriya ta ce binciken farko na kimiyya ya gano wasu baƙi 'yan ƙasashen waje su uku da ke tallafawa ta'addanci a ƙasar nan, da suka haɗa da Bafalasɗine da ɗan ƙasar Morocco, a matsayin muhimman mutanen da suka taimaka wajen kitsa harin da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka yi wa sojoji a jihar Borno, wanda bai yi nasara ba. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da muƙaddashin kakakin rundunar Operation Haɗin Kai da ke aiki a arewa maso gabashin ƙasar nan, Kaftin Muhammad Gwani ya fitar. Gwani ya ce gano waɗannan 'yan ta'adda 'yan ƙasashen waje ya biyo bayan yunƙurin da mayaƙan ISWAP suka yi na kai farmaki sansanin soji da ke garin Cross Kauwa na ƙaramar hukumar Kukawa a daren Asabar. Harin da dakarun Najeriya suka daƙile bayan mummunan ba-ta-kashi. Rundunar ta ce sojoji biyu sun samu raunuka a yayin musayar wutan, amma suna cikin ƙoshin lafiya bayan samun kulawa. Ta ƙara da cewa wannan samame wani babban koma baya ne ga ISWAP, tare da tabbatar da cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin kare al'umma da yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabas na ƙasar nan. Farashin ɗanyen man fetur ya zarce dala 85 yayin da yaƙi tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da zafafa. Farashin man fetur a kasuwannin duniya na ci gaba da yin tashin gwauron zabi. A yau Talata ne farashin ya tashi da kusan kashi 3 cikin ɗari, lamarin da ya sa man ya yi tsada mafi yawa cikin mako 4. Tashin farashin baya rasa nasaba da barazanar Amurka na datse tashoshin ruwan Iran. Barazanar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke zafafa hare-haren ramuwar gayya kan ƙoƙarin ƙwace iko da mashigar Hormuz. Masu kallon mu, kar dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV. Da wannan kuma labaran zai tsallaka ƙetare, inda za ku ji Tun a jiya Litinin ne Donald Trump ya sanar da shirin fara karɓar harajin kashi 20 kan duk jiragen dakon kayan da ke ratsa mashigar Hormuz. Kodayake cikin sauri Iran ta ja kunnen Amurka game da wannan mataki, inda ta ƙara nanata cewa Washington ba ta da hurumin yin katsalandan a lamuran da suka shafi mashigar wanda ba ta da alaƙa da shi. A gefe guda kuwa, Shugaba Lula Inacio da Silva na Brazil, wanda ya bayyana matakin da kama-karya, ya ce Trump ba shi da bambanci da 'yan fashin teku, yana mai cewa akwai mamaki matuƙa ƙasashe irin Amurka da suka jima suna yaƙi da fashin teku kuma a yanzu sun zama su ke aikata laifin. Rikicin kan mamallakin mashigar Hormuz ya zama abin da aka fi mayar da hankali a kai tsakanin Amurka da Iran a wannan yaƙi nasu da aka faro tun a ƙarshen watan Fabrairu. Kodayake an samu tsagaitawa bayan yarjejeniyar da ta shiga tsakaninsu gabanin sake dawowar yaƙi a makon jiya. Ko a daren Litinin zuwa wayewar garin yau Talata, Amurka ta farmaki yankuna da dama a cikin Iran, inda aka jiyo ƙarar fashe-fashe a tsibirin Kish da Qeshm da kuma Bushehr da Bandar Abbas. A gefe guda, Iran ta kai hare-hare kan manufofin Amurka a Kuwait da Bahrain, baya ga wani jirgin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda za ku ji hukumar La Liga ta sauya jadawalin wasannin farko na kakar wasa mai zuwa, lamarin da ya sa kocin Real Madrid Jose Mourinho zai fara jagorantar ƙungiyar a wa'adinsa na biyu da wasa a wajen gida. An ɗage wasan da Real Madrid za ta fara da shi a gida da Real Sociedad, wanda aka shirya a yi a makon farko na kakar wasan. Yanzu za a buga wasan ne a ranar 26 ga watan Agustan shekarar nan da muke ciki. Saboda haka wasan farko na Real Madrid zai kasance ne da Espanyol a ranar 22 ga watan Agustan shekarar 2026. Ƙarshen cikakkun labaran duniyan kenan, sai dai kafin in sallama da ku ga maimaitawar kanunsu. Tun da farko kun ji cewa Tinubu ya aika buƙatar gyara kundin tsarin mulki ga majalisa. Haka zalika kun ji fadar shugaban ƙasa da gwamna Makinde sun samu saɓani kan ceto ɗaliban jihar Oyo. Sojin Najeriya sun gano hannun 'yan ƙasashen waje a harin da aka kai a jihar Borno. Da labaran ya tsallaka ƙetare, kun ji cewa Iran ta gargaɗi Trump kan shirinsa na fara karɓar haraji a mashigar Hormuz. A fagen wasanni kuwa kun ji cewa an sauya wasannin farkon Real Madrid da Barcelona a La Liga. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, ni Fatima Mahmud Zubairu da na karanto labaran nake cewa mu kwan lafiya.